An ci za mu tashi babu itkil hayya anil mayyit. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, muna Kitabul Itqi wal Wala, za mu tashi a babi na 8, babu itqil hayyi anil mayyit. Wato wannan babin yana magana akan ayyuka da mai rai zai yi wa mamaci ya amfani mamacin. Wato cikin sashen ayyuka wanda za a iya yi wa mutum bayan rasuwansa ya amfane shi, sawa'un daga dukiya da aikin shi wanda zai yi, ko daga dukiyan wanda za a yi wa, idan wanda zai yi ɗin mai gadon sa ne, wato wanda yake da haƙƙi ne cikin dukiyan. Mun sani dama asalin aiki a wajen malamai, wato akwai aikin da da jiki ake yi, akwai aikin da da dukiya ake yi. Babu saɓani a tsakanin malamai cewa duk aikin da da dukiya ake yi, to wani zai iya yi wa wani. Ko duk aikin da na dukiya ne, wani zai iya yi wa wani. Amma duk aikin da na jiki ne, to wani ba zai iya yin ma wani ba. Shi yasa wani ba zai iya wannan watan a hunaka tafsilun fi hadha aidan. Wato a wajen malaman malikiya, a wajen malaman malikiya wani ba zai yi wa wani aikin da yake na jiki ne kawai ba. Saboda haka wani ba zai wa wani sallah ba. Ana bin ka sallah, wani ba zai maka ba. To amma misali, kamar yadda muka sani, aikin hajji, wani zai iya ma wani aikin hajji, ga hadisin hujja an akhika ko hujja an shubruma, duka mun san shi ko? A dalilin wannan suka tafi akan cewan abin da ya sa wani zai iya wa wani hajji, saboda hajji yana da sashi na kuɗi da sashi na jiki. Wani sashin shi ibada ne na kuɗi, wani sashin sa ibada ne na jiki. Saboda haka suka yarda cewa wani zai iya wa wani. To amma akwai saɓani akan kamar yin azumi, saboda shin azumi a ibada ne da wani zai iya wa wani, ko wani ba zai iya wa wani ba. To dai sun tafi akan ba za a yi ba, malaman malikiya, saboda ibada ce ta jiki ba ta dukiya ba. To shi kuma ‘yantarwa, kamar yadda muka sani, ibada ne na dukiya, da haka wani zai iya wa wani. To wannan kenan. Sannan ko ibadan na jikin ne, idan ibada ne da za ka yi da fatan Allah ya isar da ladan ga wani, to shi ma za ka iya, kamar addu'a, kamar karatun Alƙur'ani. Kaga ibada ne na jiki, amma za ka karanta da fatan Allah subhanahu wata'ala ya kai ladan wannan abin ga wani. To sashi ne na addu'a wanda yake mun sani addu'an mai rai ga mamaci yana daga cikin sashin silansa gare shi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن أبي عمرة الأنصاري أن أمه أرادت أن توصي ثم أخرت ذلك إلى أن تصبح فهلكت، وقد كانت همت بأن تعتق. فقال عبد الرحمن: فقلت للقاسم بن محمد: أينفعها أن أعتق عنها؟ فقال القاسم: إن سعد بن عبادة قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أمي هلكت، فهل ينفعها أن أعتق عنها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. Wannan hadisin ga nan dai da isnadin shi daga Yahya, daga Imam Malik, daga Abdurrahman ibn Abi Amrat al-Ansari, cewa mahaifiyarsa ta so ce wasiya, sai ta jinkirta kafin asuba, kuma sai Allah ya karɓi ranta. Kuma ta so ce wasiya ne na ‘yanta wani abu daga cikin bayin da ke ƙarƙashinta. Wanda mun sani dai wannan dama duka dai a wasiya da ƙa'idojin shi mun karanta, baya fita daga cikin sulusi. Sai ya ce ma Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakrin kenan, ayan fa'uha an u'tika anha, shin zai mata amfani in ‘yantar mata a maimakonta? Sai Alƙasim ya ce Sa'ad ibn Ubada ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifiyata ta rasu, shin ba laifi in ‘yantar a maimakonta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce na'am, eh za ka iya. Alƙasim ibn Muhammad ibn Abdurrahman. Na'am. Okay. Wannan hadisin akwai maganganu, akwai abubuwa muhimmai da muke buƙatar kula da su a ciki. Abdurrahman ibn Abi Amrata sananne, sananne, ba shine wannan na cikin isnadin nan ba. Domin Abdurrahman ibn Abi Amrata da aka sani shi a min kibari tabi'i, kuma al'imamu Malik ba da riwaya daga wajensa. Saboda haka a afon akwai waɗanda muke jira ne ba su zo ba, ina son ɗan tura masa sako. Al'imamu Malik ba ya da riwaya daga wajensa kai tsaye. Kuma wannan hadisin shi Abdurrahman ibn Abi Amrata da aka ruwaici wannan hadisin daga wajensa, shi ba ɗan Abu Amrata ba ne, jikansa ne, Abdurrahman ibn Amr ibn Abi Amrata ne. To amma yana da baffa, shine ɗan iskalin, yana da baffa wanda shine ka afwan, wannan ya damu da kira ko su ɗin ne da za su zo. Na'am, muna karatu ne, ka yi haƙuri, ka kira ba iyaka, ka yi haƙuri, ina karatu ne. Ikon Allah. Na zaci wanda za su zo ɗin ne, ban da numban su. Like it. Shi Abdurrahman ibn Amr ibn Abi Amrata shine mai wannan hadisin. To yana da baffa Abdurrahman ibn Abi Amrata, shi kuma daban. Saboda haka wanda aka rawaita hadisin Abdurrahman ibn Amr ibn Abi Amrata ne. Abdurrahman ibn Amr ɗin nan mai wannan hadisin wanda aka ambata da Abdurrahman ibn Abi Amrata, Imam Malik bai ruwaici hadisi wani hadisi ba a cikin Muwatta da gare shi in ba wannan ba. Wannan shine kadai hadisin shi a cikin Muwatta. Don haka akwai ana sa ran kuma to ya ce mahaifiyarsa ta so te wasiya. Shi Abdurrahman ibn Amr ibn Abi Amrata kenan. Mahaifiyarsa Hashimiyya ce, wato ita ce Hindu bintul Muqawwim ibn Abdul Muttalib. Kaman ibnatu ammi annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan. Mahaifiyarsa ta so ce wasiya sai bata sami ba, kuma akharat dhalika ila an tusbiha fa halakat, har ta rasu. Wa kad kanat hammat bi an tu'tiqa, ta so ta yantar ne inda ta sami daman magana. Sai Abdurrahman ya ce, sai na ce ma Alqasim ibn Muhammad, ayan fa'uha an u'tika anha, zai mata amfani in yantar a maimakonta? Sai Alqasim ya ce Sa'ad ibn Ubada. To shi ma'anan Alqasim kaga tsakanin shi da Sa'ad, Alqasim bai ga Sa'ad ba, saboda haka tsakanin shi da Sa'ad akwai inqita. Akramakallah, da Allah ka riƙa amsa wayan nan, ina tsoron ko masu son zuwa ne suke ta kira na ba su same ni ba.
Sai Alqasim ibn Muhammad ya ce, shin ya ce ai Sa'ad ibn Ubada, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma akwai inqita. Ka san shi su wajen malamai har wato irsali a cikin hadisi da inqita ba illa ba ne a farko, saboda yawaitan kirkira ne da ƙarya da sauransu. A Shu'batu ibn al-Hajjaj shine wanda ya fara tsanantawa a babin sharaɗin ittisalus sanad, sai kuma waɗanda suka zo daga bayansa. Amma da a farko ba wani, shi yasa Imam Malik baya cikin sharaɗinsa ittisal na sanad. Marasil suna nan kamar yadda muka sani da yawa, har da ma ballagat mun yi magana a kansu a baya. To shi ma dai akwai inqita tsakanin Abdurrahman da Sa'ad ibn Ubada. Yace inna ummi halakat fa hal yanfa'uha an u'tika anha, shin zai amfane ta in yantar a maimakon ta, in yantar mata? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce na'am, zai amfane ta. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala tuwfiya Abdurrahman ibn Abi Bakr fi nawmin namahu فآتقت عنه عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رقابا كثيرة. عبد الرحمن إمام مالك يتشي يا رويتا daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari kenan, yace Abdurrahman ibn Abi Bakr ya rasu, wato kaman yana da niyyan aikata aikin alkhairi, sai bacci, Allah ya ɗauki ransa a cikin baccin. Nana Aisha sai ta ‘yantar da dama daga cikin bayinsa, wato ta san abin da yake niyya, da ya samu daman yin magana da ya ‘yantar, sai ta ‘yantar masa a maimakon shi abin da ya yi niyyan, ta zartar da abin da ya yi niyya din. Qala Malikun wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalika. Imam Malik ce wannan shine mafi soyuwan abin da na ji a cikin wannan. Babu fadli itqir riqabi wa itqiz zaniyati wa ibn zina. Wato mun karanta akan ‘yantar da ɗan zina da gwargwado dai ɗan maganganu a kansa da yadda malamai suke kallonsa. Wasu ma suna ganin kaman kulawa da shi da bashi kula da sauransu ya fi lada akan kulawa da wanda aka san mahaifinsa yake da dangi. To da dai maganganu. To amma a babin ‘yantarwa fa, saboda shi ‘yantarwa ana son ‘yantar da abin da ya fi daraja ne, wato mafi daraja kamar yadda yake a cikin wannan hadisin. To shi kuma zaniya da Ibnu zina ai kaga su koma baya ne a cikin daraja. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الرقاب أيها أفضل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. أكرمك الله، ده الله أمسى ka amsa kawai, su ne wanda nake jira. Wato Yahya daga Malik daga Hisham ibn Urwa daga baban shi Urwa ibn Zubair, an san Urwa ibn Zubair ne. Shi kuma Urwa ibn Zubair ya ruwaita daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Iyalin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, watan guggonsa kenan, ‘yar uwan mahaifiyansa Asma'u bintu Abi Bakr radiyallahu anhuma. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an tambaye shi a cikin riqab, watan bayin da za a yanta, wuyayen da za a yanta, ayyuha afdal, wanne ne mafifici, mafi lada, mafi ɗaukaka? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace aglaha thamanan wa anfasuha inda ahliha, wato wanda ya fi tsada gwargwadon darajan rakabar da za a ‘yantar, gwargwadon tsadanta da kuma matsayinta a wajen ma'abutanta. Za ta iya ɗaukan matsayi saboda dalilai da yawa ko? To gwargwadon matsayinta a wajen masu ita da tsadanta, gwargwadon darajanta a wajen ‘yantarwa. Wato in za ka bai wa Allah, kar ka ba Allah abin da ba shi ka fi so ba. Wa yunfiquna ta'ama ala hubbihi Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. In zaka ciyar, ka ciyar da abin da kai ma kake so. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, watan su ciyar da abincin da su ma shi suke so su ci, ko ba wanda sai da ya zama shara da ƙazanta a wajenka ba sannan zaka bayar da shi. To abin da zaka bayar ya zama kai ma abin da kake so ne. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar annahu ataqa walada zinan wa ummuhu. To a duk da an ce aglaha thamanan wa anfasuha inda aliya, amma dan zina zai iya yin tsada saboda wani dalili. Ita ma zaniya za ta iya yin tsada saboda wani dalili, ko a duk da ba ta da wani kima a hakika akan kanta, to amma wani dalili zai iya sawa ta yi tsada. Misali, kila zaniya ce amma ta iya wani, tana da khibra na wani sana'a wanda yake da amfani, ake bukatan shi ƙwarai da gaske. Ta iya wani sana'a mai daraja da yake kawo kuɗi. Kaga dalilin wannan sana'an za ta yi daraja, ko Ibnu zina ne amma ya zama yana da wata kima ta musamman a tare da shi wanda ta sa mashi daraja. Amma dai a asali baya daraja kamar yadda muka sani a hadisin Sayyidina Umar. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar annahu ataqa walada zinan wa ummuhu. An ruwaita daga Imam Malik, daga Nafi, daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar cewa ya yanta ɗan zina da mahaifiyarsa, wato da uwar da ɗan duka ya yantar da su. Saboda haka ashe za a iya yantar da wanda yake ɗan zina kenan. A babu masiril wala'i liman a'taqa. Wato a addinin Musulunci akwai abin da ake ce ma alwala. Wala kala biyu ne. Akwai wala'ul muwalat. Akramakallah, bismillah, bismillah, bismillah. Akwai wala'ul muwalat, akwai wala na ataka, wato wala'in ‘yantarwa da kuma wala'in muwalati, shine na alwala'u wal bara ɗin nan, ko? To wala'ul ataka, mutum ya zama ya ‘yantar da bawa, sai bawan ya zama saboda hikima ta addini, sai addini ya ƙara ƙarfafan wannan wato bawan da mutanen da suka ‘yantar da shi, su ma sai a ƙarfafe su da shi. Maimakon an ‘yantar da bawa shi kenan zai tafi, kila an je an ribace shi ne a wajen yaƙi, bai san inda zai haɗu da dangi ba. Zamani ne irin na yanzu, zamani ne ana da hanyoyin ittisal masu sauƙi ba. An raba shi da danginsa, wani an tsunto shi ne, wani haka makamantan wannan. To sai ya zama idan aka ‘yantar da shi zai rasa mayan da zai yi. Wani na cikin abin da Bature bai fahimta ba lokacin da ya zo ya ce kawai duk bayi ya ‘yanta su, ya ƙwace su, ya ‘yanta su. Wasu bayi da yawa sun fi gata a matsayinsu na bayi akan a ce an ‘yanta su an bar su. Ina fatan mun fahimci wannan. Sun fi gata a matsayinsu suna bayi. Ila bawan wani attajiri ne. Yanzu kai misali sai aka ce maka ga bawan wani misali ana bawa yanzu, bawan wani gwamna wanda kila shine a ɗakinsa yake hidiman kai kawo wajen duk saƙonninsa da sauransu. Yanzu kana ganin wannan bawan gwamnan ba kila kwamishinoni ne za su riƙa abuta da shi ba, ko ba haka ba ne? To kaga ashe kaman bayin manyan sarakuna da sauransu wanda za ka samu duka a tarihi, a waɗannan manyan wanda suka zo suka zama manyan wuzara da sauransu a tarihin daular Musulunci, da ma daula guda wanda gaba ɗaya na bayi ne, zaka ji ana cewa asrul mamalik, asrul mamalik, wanda sun yi hidima mai girma wajen ɗaukaka addinin Musulunci da ‘yantar da, suna cikin wanda suka yi tahririn Ƙudus, suna cikin wanda suka yi daf'in a haɗarin Salibiyun da Tatar. Duk waɗannan mamalik ɗin ne, asalinsu bayi ne, amma saboda bajintansu a yaƙi suka zama sarakunan yaƙi. Dalili ya kawo ma aka ba su, kamar misali a ce ministan tsaro, dalili ya kawo har ma sai a ba su, sai gwamnatin ta faɗa hannunsu. Suna ake ce mamalik. To duka waɗannan tun daga zamanin Banu Umayya aka fara waɗannan, zamanin Banu Abbas, har aka zo ma gwamnatin daular gaba ɗaya ta shiga a cikin hannunsu.
To duka wannan yana nuna maka bawa zai iya samun ɗaukaka a cikin tarayyan shi da waɗanda suke wato masu gidansa. To haka kuma idan aka ‘yanta shi, shi wancan bawan yana cikin ƙarƙashin wani, in aka zo aka ‘yanta shi zai zama ya rasa dangi. To sai addini ya samar da alwala, wala'ul ataka. Idan aka ‘yantar da bawa, to har yanzu wanda ya ‘yanta shi akwai wata nasaba da ta haɗa su, akwai wata dangantaka da ta haɗa su wanda har da gado ma yana shiga tsakaninsu saboda wannan wala'in da yake a tsakaninsu. Wato asali yau ban so a ce mun yi karatu ba, shi yasa ma ban fito da glass ba. To amma sai waɗanda wato ban so a ce mun yi karatunmu na Muwatta ba, na so mun yi wani karatu ne, kuma ina matuƙar muhimmanta wannan karatun. To amma Allah sai ya sa dalili ya sa waɗanda za su yi mana karatun ba su zo a lokacin da muka fara karatu ba. Na faɗi a baya cewa ina so mu sami lokaci a nan wajen karatun nan namu, ba sai an wani tsara shi musamman, amma ga alama yanzu a tsara musamman ɗin, amma ni ina ganin a nan ɗin ma ya wadatar, domin ana ɗauka a kafafen sada zumunta kuma ana yaɗawa a sauran wurare. Ba sai mun wani shirya taro a hall mun gayyaci mutane wanda yawancin shi yakan koma tsare-tsaren ya fi ainihin saƙon muhimmanci. Maudu'in da nake so mu tattauna, za mu fara yau, amma lokaci ba zai ishe mu ba saboda yanayin sallah. Amma za mu ci gaba insha Allahu daga baya. Maudu'in muhimmancin majalisar unguwa. Muhimmancin majalisar unguwa. Menene muhimmancin samar da majalisa a unguwa? Yaya kuma ake samar da majalisa a unguwa? Ni a tasawur ɗina, kuma bayan ni ɗin ma na tattauna da mutane da dama, sai su ce mun wallahi su ma yanda nake ganin nan haka suke gani. Akwai wani concept da nake da shi na noma, yana ta damuna, ina tunanin ya za a iya tsabbaka wannan. Shekaran jiya muna meeting da wasu, sai na kawo musu wannan tunanin, sai ɗayansu ya ce shekaran shi 10 yana wannan tunanin ya za a yi a sami wannan abin da nake magana. Tunanin ba wani abu ne. Ni yawanci wai wasu na cewa wai in kana tunani sai kai ta faɗa. Mu muna faɗi ne saboda kila an jima za mu bar duniya. To idan ba mu tunanin da wanda za su ci gaba da gina shi, ba mu da wata maslaha cikin mu mallaki tunani, ba abin da za mu yi da shi tunanin. So kawai abin da muke fata Allah ya samar da wanda zai tsabbaka, ko mu kanmu ko waninmu. Ina fatan mun fahimta. Tunanin ita ce masu halinmu su taimaki talakawa su yi noma tare, a samar da manyan kowace jiha, in an sa samu kowace local government, a samar da manyan filayen noma, a sami mutane a basu yanki-yanki daga cikin wannan gonar noma ɗin. Duk wanda yake so ya ɗauki yankin da yake so, hekta 1, hekta 2, hekta gwargwadon abin da zai iya, ya biya. Idan ba zai iya biya ba, shikenan zai yi noman, daga abin da ya noma za a yi reconciling, a san yadda za su ainihin masu kamfani za su ɗauki nasu, shi wannan mai noman zai ɗauki nashi. Taki da iri da motocin noma da sauransu da tsaro duk a samar wa wannan babbar gonan. Alabashi mutane kuma kowa a na garin su je su riƙa ɗauka, maimakon kowa zai noma, in tractor ne sai ya sai nashi, in gadi ne sai ya samar da nashi, in ban ruwa ne sai ya samar da nashi, ba zai yiwu ba. Kuma mu dinga jiran gwamnati. Gwamnati ma yanzu ta je ta yi dan talakawa a garuruwa irin a harkan irrigation ɗin nan da menene, duk attajirai sun je sun mallake gonakin. Baka ma isa, baka da hanyar ma da zaka kusanci waɗannan gonakin da aka yi wannan tsare-tsaren na ban ruwa ɗin na wanda tsawon shekara ana samu. Saboda haka ina ganin, amma dai wannan ba wai kawai na ɗan faɗa ne, amma ainihin abin da ake nufi ɗin saboda lokaci ba zai ba mu dama ba. To haka kuma majalisar unguwa. Ni a gani na majalisar unguwa za ta iya warware, ba wani abu da zai warware mafi yawan matsalolin al'ummanmu. Muna yawan surutu cewa an yi gwamnati shekara 8 ba mu amfana ba, ba mu shirya amfana ba ne. Ba mu shirya amfana ba ne. Shi amfani baya zuwan maka sai kana da ahliya, sai ka shirya masa.
Amma in baka shirya masa ba, kana ji kana gani dama za ta zo. Yanzu babu wata rana wanda gwamnati ba ta da programs ba iyaka, marasu iyaka na amfanin talakawa, amma mafi yawan talakawanmu a arewa ko labari ba su ji. In ma sun ji labarin, ya za su isa zuwa gare shi? Ba hanya, domin babu wanda za su riƙe hannunsu su sa su a kai. To amma inda a unguwanni duk manya-manyan civil servants, retired civil servants, da manya-manyan shugabanni, da dattijai masu ilimi, da malaman addini za su zama suna da wata majalisa ta ya za su yi su samar wa wannan unguwar tasu da maslahanta, ya za su jawo alkhairi, ya za su yi duk wani abu na amfani da wata siyasa da gwamnati ta samar da wani abu na amfani, ya za su yi su tsaya su ga yaran unguwansu sun amfana. Duk wani abu da gwamnati za ta yi, ko ba gwamnati ba ma, na wani amfani ga unguwan, ya za su yi su ga sun kare shi. Ni ina ganin, ban san ko ina mubalaga ba, ban san ko ina mubalaga cikin tasawur ɗina ba, amma ina ganin a wannan lokacin a arewacin Najeriya babu abin da zai warware matsalolinmu fiye da wannan abin. Ni a ganina ba abin da zai warware matsalar al'ummanmu ta arewa fiye da samun unguwanni su zama suna da, lura ina gujewa kalmar ƙungiya, ba ƙungiya ta unguwa nake cewa, majalisa. Majalisa matattara ce ta manyan mutane masu hankali da manufansu amfanar mutanen unguwan, ba kawunansu ba da 'ya'yansu, a'a, amfanan mutanensu. Kuma yanzu yadda zamani ya ci gaba, ni ina Abuja zan iya zama memba a majalisar kusfa unguwata. In za a yi mitin, ba dole sai ina nan kai tsaye ba, za a iya yi daga nesa, virtually kamar yadda ake cewa. Za ka iya halarta. Ban taɓa roƙo a rayuwata, ban taɓa roƙo in ce ina son makami ba tun da nake a duniya, sai in zama memba a majalisar kula da makarantun unguwa. Yanzu haka na ƙaddamar wa hukumar jihar Kaduna cewa ina roƙo a sa ni memba a majalis, a kwamitin kula da makarantun unguwanmu, unguwar da na fito, amma har yanzu ban ƙara jin komai daga wajensu. Saboda ina ganin ya kamata mu koma unguwanninmu mu taimaka wa al'ummanmu ta irin waɗannan abubuwan. Idan ba mu yi wannan ba, to haka za mu za muna zargin cewa abubuwa sai ga 'yan kudu sun fi mu amfana da duk wani abu da gwamnati ta zo da shi, da duk wata dama, da duk wani abu, musamman kudu maso yamma. Ba komai ne dalili ba, suna tsare ne, al'umma ce tsararra. In kana jan ana grammar schools ɗin nan, grammar schools yawancinsu community schools, ko ba ka ce yawanci ba, dukansu community schools ne, makarantu ne na unguwanni, na communities da suka samar da su, wanda har private schools a garuruwa ba su iya gasa da irin waɗannan makarantu. Muna buƙatan mu zo da wannan tsare-tsaren, mu koma unguwanninmu. Ba wani wanda zai wa unguwansa girma, domin duk matsayin da ka kai, wannan unguwar tana cikin abin da ya cinciɗa ka, ya ɗaga ka zuwa isa wannan wajen. Kuma duk inda kake a duniya, da wanda yake America, da wanda yake Australia, da wanda yake China, zai iya ba da gudunmuwa a irin waɗannan majalisun unguwanni ɗin idan aka samar da su. Kuma ba wai dole sai ya zama tsari na shugabanci tun daga level ɗin ward zuwa local government zuwa state zuwa ƙasa. A'a, kowace unguwa su zama dai muna da template ɗin ya ake samar da majalisan unguwa. Kowace unguwa ta je ta samar da nata. In lokacin haɗuwan ya yi zuwa gaba, Allah ya haɗa, amma dai ba wai sai ya zama wata kuma sabuwar majalisa ce ta ƙasa mai rassa da sauransu, ko kaɗan ba haka ake nufi ba. Kowace unguwa ta je unguwanta ta samar da majalisanta. To bayan wannan tunanin sai muka tattauna mai tsawo da Alhaji Ibrahim Katsina, wanda yake sananne ne a duniyar taimakakekeniya, da shi zai fi so a ce sananne ne a duniyar yaɗa soyayyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To amma dai duka sannan wato duniyan taimakon kai da kai, a shahararren jami'in tsaro ne kuma mai ƙoƙari, da shi da wani ɗan uwa wanda shi kuma shugaba ne a cikin shugaban matasa ne na arewaci, wani babban sananniyar ƙungiya ce ta matasa, wato Malam Nastura Sharif. To amma dai na ga alama shi Allah bai sa ya sami daman zuwa ba. Allah sarki. Masha Allah. To amma lokacinmu ba zai ba mu dama ba. Yanzu lokacin sallah ya riga ya kusa, so abin da nake roƙo, Malam Ibrahim zai ƙaddamar mana da jawabi gwargwado. Bayan nan za mu sa rana. Cikinmu nan ma inda wanda za su ba da gudunmuwa, za a ƙara mutane, ba dole sai mutum uku ba. Ai mutum biyu ba, za a ƙara mutane don ƙara tattauna ya ake, menene muhimmanci, ko da muhimmanci ma mun riga mun yadda cewa yana da muhimmanci. Ko akwai mai kokwanton wannan abin ya kai mu karanta shi a nan wajen? To, ya ake samarwa, me ya kamata mu yi don samar da majalisun unguwanni a mabambantan unguwanninmu? Allah ya taimake mu. Zan bar Malam Ibrahim ya yi mana jawabi, kuma yana da ‘yanci ya yi jawabi yadda yake so, amma dai muna da minti 20 ne kawai yanzu zuwa kiran sallah. Allah ya ƙara taimako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم.
Shi wannan dan ɗauka ne kawai, saboda haka sai kun ɗaga murya. Wannan dan record ne kawai.
To, alhamdulillah. ‘Yan uwana, assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Bayanin da malam yayi, yayi shi ne kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunanin shi kullum al'ummar shi. Ummati ya Rabbi. Ya al'ummata za ta kasance bayan na tafi? Wannan shine maudu'in abin da malam ya mana bayani akai yanzu. Kuma kamar yadda ya faɗa, al'ummar musulmi ita ya fi cancanta ta zama more organized, more responsive. Amma yanzu mun zama kara zube, ba abin da ya dame mu sai dai kasance idan abu ya taso mu yi surutu, a yi zage-zage, idan kuma ya wuce sai kuma wata matsala ta taso. To ta kai ga fagen, kamar yadda malam ya faɗa, yanzu ba mu cikin hayyacinmu, mun shiga cikin ɗimuwa, wanda kuma dole sai mun sake tunani me ya kamata mu yi. A matsayinmu na al'ummar musulmi, mu Allah ya ba dama, tunda ya ba mu Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum tunanin shi al'umma za ta gyaru. Kwanakin baya, bayan an yi zanga-zangar End Bad Governance ɗin nan, kowa ya san bayanan da malam ya yi kan yaran da aka kama, me ya kamata a yi da sauransu. Mun tantamna da malam, wanda Allah ya taimaka aka sako yaran nan, sannan muka yi tunanin ko meye makomarsu bayan an sake su. Akwai gwamnoni da yawa da muka zauna muka tantamna da su me ya kamata a yi ma matasan nan. To amma kamar da malam ya faɗa, idan ka jira gwamnati ta yi maka, to sai dai ka zauna har illa masha Allah. Shi ya kawo wannan tunanin yaya ƙungiyoyi, majalisu za su taimaka ma kansu a unguwanninsu. Akwai wannan tsarin, ba unguwar da babu masallaci. Masallaci shine cibiyar al'ummar musulmi. Nan ne ake zauna a tantamna me ke damun al'ummar musulmi. Haka aka fara tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka fara da wannan, kamar yadda malam ya faɗa, a kudu suna da abin da ake cewa cooperative societies, which are community based initiatives. Al'umma kowace unguwa za ta zauna, mene ne ke gare mu, matasa nawa ke gare mu, nawa suka je makaranta, nawa su je makaranta ba, nawa ke samun aiki, nawa ba su samu aiki ba, nawa ke sana'a. A tantamna, kamar yadda wannan mawaƙi da na Zaria, Malam Ladan ko ya ce, haɗa kai ba wai haɗa baki ba. A'a, mu haɗa kanmu mu ga me ke damun al'ummarmu, ya za mu kawo musu maslaha. Wallahi idan ba mu kanmu tunani ba, ba wanda zai mana.
Haka ne.
Kuma kamar yadda malam ya faɗa, idan aka ce ƙungiya ce, to ta zama siyasa. Kuma shi ɗan siyasa da ya ji ka ƙungiya, to kai mashi kishiya, sai ya yaƙe ka. Shi yasa kuke ganin duk abubuwan suke rushewa. Amma idan muka koma ya zama majalisin masallatanmu, duk kowane masallatai mu zauna da ƙungiyoyi, abin nan, kwamitin masallaci da dattawan da ke wurin da matasa, mu yi shawara miye matsalar mu. Tunda ko a ilmance na zamani akwai abin da ake cewa case study. Haka za mu yi, mu yi knowledge based approach na waɗannan matsalolin da ke damun mu. Kowace unguwa ta ga menene matsalar ta, ita ta zama cibiyar da za ta yi tunani ya ya kamata a taimaka ma al'ummata. Ta haka arzikin zai zo mana. Kamar yadda malam ya faɗa, Akwai abubuwa da yawa da gwamnati ke yi, amma ba mu ma san ana yi ba. Ba dan komai ba, saboda kara zube muke zaune. Shi yasa in wani abu ya taso muke zama frustrated, mu yi faɗa, mu yi zage-zage, mu fasa dukiya, mu yi ɓanna, kuma abin ya dawo a kanmu. To wannan tunanin da malam yayi, kamar yadda na ce mashi, akwai concept ma da ne akan community policing, wanda shine initiative ɗin da ya kamata na duba garin al'umma.
Masha Allah.
Idan muna yin waɗannan abubuwan, za ka ga hatta wannan ta'addancin da ke damu mu, Allah ka mana sauƙi shi.
Community policing.
Yes. Shi da ai shi ne wato
Idan wasu sun ji kamar ka ce policy.
A policing.
Policing.
Eh, wato duba garin al'umma, yadda za ka kasance yanzu da wuya ka ga society.
Malam jami'in tsaro ne, khibrarsa na rayuwa da aiki duka a janibin tsaro ne, saboda haka ba mamaki in ya muhimmanta wannan janibin.
Saboda ai malam shi tsaro.
No, a gaskiya ne, ba ina ne dan ƙara ba da background.
Ina ba malam magoyan baya. Falyabudu rabb hadha albayt
Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin.
wa amanahum min khawf.
Gaskiya ne.
So dole in ba tsaro, al'umma ba ta zama lafiya. So shi issue na community policing nan ai ita ce cibiyar da ya kamata na duba garin al'umma. Da wuya ka ga unguwar da ba a samun yaran da ke shaye-shaye da ɗauke-ɗauke da sauran matsaloli. To ya za mu yi da su? Irin wannan majalisin da malam ya faɗa, ta nan ne za a san cewa ɗan gidan wane, ɗan wuri kaza, suna da abokai iri kaza, ya kamata mu taimaka musu da sauransu. Ai irin abin da ake nufi ɗin kenan, a yi yadda za mu zauna aƙalla ko so ɗaya ne a wata, ko so biyu a wata, ko so ɗaya bayan wata 3, mu yi tsari, structured arrangement na tantamna abin da ke damun al'ummarmu. Saboda me? Generation yana canza, kamar da malam ya faɗa. Shi yanzu idan ba mu shuka ma generation da za su taso bayan mu ba turbar da za su hau, idan muka tafi, ya muke so mu yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku lura fa tsarin da ya kawo mana na Alƙur'ani, tsarin da ya kawo mana na sunnar shi, amma duk da haka tunanin shi shi in ya tafi ya za mu kasance. Yau ashe in kana shugaba baka tunanin me bayan ka za ta kasance, to ka cuci kanka kuma ka cuci al'umman nan taka. Yanzu halin da mu muka samu kanmu kenan, da wuya ka ga al'umma da ke cewa mu zauna mu yi tunanin ya za mu ceto yaranmu daga halakar da suka samu kansu. Yaran na haihuwarsu ake yi, tasowa suke yi, idan ba a sa su hanya ba, to su za su sa kansu. So abinda malam ke nufi, ya za mu yi moderating tunaninsu ko mu yi engaging ɗinsu positively. Ya faɗi magana harka ta noma da sauransu da sauran sana'o'i. Zan baka experience sharing, malam. Akwai sadda lokacin mulkin Obasanjo, wani coordinator na NAPEP, wani Magnus Kpakol, da kuma Mrs. Adelaja, wadda aka fara yin SMEDAN da ita, wannan ƙungiyar taimaka ma ƙananan masana'antu, saboda su kudu suna yi. Muka zauna da su, ya za a taimaka ma arewa? Suka ce to su 'yan kudu sun zo da manhajar su, kowace gari, kowace unguwa sun ce ga irin abin da ya kamata mutanen su yi, saboda ai akwai inda ya kamata a koya musu noma.
Akwai inda makera ne dama Tun a sunan unguwannin ma.
akwai dai kuma makera ne. A hope kun gane. To mu a arewa babu wanda suka zo da wannan tsarin. Shi yasa wani ƙungiyar abin nan, ma'aikatar ta SMEDAN, ga ta fa ana sa mata kuɗin yadda za a taimaka ma al'umma, amma arewa har yanzu Ba mu ma amfana da ita din.
ba mu san da ita ba.
So da nake magana da su, har shi Magnus Kpakol ya ce mana, wai shi ni dan arewa ne kawai? Saboda me? Yadda ne mai tambayoyi, ya ce su ai mutanen su, ya bani misali da kanshi, ya ce shi dan gidan talaka ne, amma community ɗinsu, irin wannan majalisin da malam ke faɗa, ba a bari a ga ɗan da bai zuwa makaranta.
Allah.
Akwai contribution da suke, in ƙosai mahaifiyarka ke yi, in fanke take yi, in doya take soyawa, akwai contribution da za ta riƙa ba da duk wata na ₦1.
Allah, Allah.
Wannan contribution ɗin shi ake taimakawa a kai 'ya'yan talakan da ba su da ƙarfi makarantu. Ya ce through wannan system ɗin har ya je university, kuma community suka taimaka mishi, suka samu mashi aikin yi. Bayan yan samu shi aiki, to albashin da ake bashi akwai percentage shi kuma da zai riƙa biya as payback na wannan abin da aka yi mishi. Ta nan kuma za a taimaka ma sauran al'umma su yi.
Tasowa su ma.
To kun ga ashe tunanin da malam yayi, wanda su kudu suna yi, shine musuluncin. Ta'awanu, mu taimaka ma yan Ba wai shi kenan ba, amma shi kenan ya kasance ba wanda ke tunanin ya zan taimaki ɗan uwana ya rayu. A idan muka wannan community effort ɗin, kamar da malam ya faɗa, majalisun unguwanni, kowane masallaci ya zama shine ita ce cibiya. Ai ana zuwa a yi sallah. To in an zama a zauna a yi sallah a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai nan ake tantauna me ke damun al'umma kuma ya za a taimaka musu. To mu ɗauko wannan turban mu dawo da ita yanzu. Kamar yadda malam ya faɗa, yanzu ya ba mu assignment, za mu yi research, zan taho da tsarin a rubuce bi iznillahi. Next zaman da za a yi zan taho mana da shi, stages ɗin da ya kamata mu bi mu taimaka mu kanmu. Saboda komai idan ka yi ba ilimi, to ka ja mu kanka matsala, saboda mi ƙarshen ta zai rushe. Amma shi ilimi zai taimaka maka kaga prospects ɗin abu, kaga challenges ɗin, kuma kaga yadda zaka overcoming ɗinsu. To a taƙaice abin da malam yake mana bayani kenan, wanda muke ta tunani ya za a yi. Kuma wannan majalisi da malam ya magana a kai, sai mu ce Allah sa albarka.
Amin.
Wannan tunani da malam yayi, Allah ka ba mu ikon mu ga an fara shi a rayuwarmu.
Amin.
Kuma Allah ka ɗabbaka shi har bayan rayuwarmu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, dukkan ku is a challenge to us. Kowa ya je ya tunani. Kamar yadda malam ya faɗa, Allah shi kai mu zuwa ranar ita za mu dasa. Me ya kamata mu yi? Kowa ya kawo shawarar shi, sai a samu a forming small committee wanda za mu yi running abubuwan nan, mu taho da tsarin da ya kamata a yi, wanda nationally duk unguwar da ke son ta yi adopting wannan, to ga tsarin da ya kamata ta yi. Saboda idan ba mun haɗa kanmu ba, mun taimaki kanmu, ba wanda zai taimaka mana. Kuma al'ummar nan, ku lura, an fi so a ga mun lalace da a ga mun gyaru. Saboda me? Yanzu matasanmu da ke shaye-shaye, wa ke damuwa da suna shaye-shaye? Matasanmu da ba su zuwa makaranta, wa ke damuwa da ba su zuwa makaranta? Matasanmu da ba su da aiki, da suke sace-sace da sauransu, ba wanda ke zaunawa yanzu ce a zo a tantamna me ya kamata a taimaka. Saboda haka idan wani bai maka ba, to alaikum anfusakum, ko ba haka ba? Kowa ya ta kan shi, kai kai ma kanka. Idan ko kace zaka jira za a yi maka, to da tuntuna an yi din. Saboda haka malam, a taƙaice wannan shine bayani na.
Allah ya saka Da alkhairi.
Allah saka maka da alkhairi da ka kawo mana wannan tunani.
Allah ya saka da alkhairi.
Ku kuma da kuka saurara, Allah ya sa mu duka mu amfana da wannan tunani na malam, kuma Allah shi ba mu ikon ɗabbaka wannan tunanin. Zan ba malam copies na wannan ɗin community policing initiative ɗin, ka fara karantawa kafin zuwa next week ɗin.
Amin ya To, alhamdulillah. To alhamdulillah. Insha
Sannan kuma zan je in ci gaba da research ɗin, in Allah da zan taho ni kuma da tawo manhaja ɗin, kuma in kuka kawo taku, dukkan mu rarrafe muke fa, ba wani expert na.
Muna koya ne duka.
Kokari muke muga ina ne mafita.
Gaskiya ne.
Allah sa albarka.
Amin ya rabbi.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. To ni Allah ya saka da alkhairi, ranka ya daɗe. Cikin ƙaramin lokaci kun yi mana matashiya mai matuƙar muhimmanci akan abin da muke so mu yi. Kuma kawai dai da yake ba ko da yaushe komai za a faɗi ba, amma abu ne da ku dama kun riga kun yi nisa a ciki. Allah ya saka da alkhairi. A kawai mulahaza ta a cikin kalmar masallatai. Ni ba na son wannan majalisar unguwa ta haɗa alaƙa da masallaci, saboda masallatanmu an riga an raba su. Ana sawa a masallaci zai zama na wata ƙungiya, sai ya zama 'yan wata ƙungiya su ba su da shi, ko kuma sai su je su yi nasu daban. Wannan majalisa ta unguwa, a in unguwan da waɗanda ba musulmi ba har da su a ciki, inda Kirista akwai su, su ma za su zama a ciki, inda maguzawa akwai su ma za su zama a ciki. Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A haka ya samar da wasiqatul Madina. Wato ya danganta da yaya unguwar take. Idan unguwar zalla 'yan ɗariƙa ne, zawiya ce, shikenan sai su yi a zawiyansu. Idan unguwar zalla 'yan izala ne, shikenan sai su yi a masallacinsu. Idan unguwar zalla Kirista ne, shikenan sai su yi a cocinsu. Amma idan ba haka ba, to majalisar unguwa ba za ta haɗa alaƙa da wani masallaci ko da wani majami'a ko da wani wajen ibada ba. Ba laifi limamin masallaci ya zama a cikin majalisa, muƙaddamin zawiya ya zama a cikin majalisa, a shugaban coci ya zama a cikin majalisa, amma ba za a je a zama ƙarƙashin masallaci ne wannan abin ba, sai in duka mutanen unguwan mazhabarsu ko aƙidansu guda ɗaya ce. Amma matukan ba haka bane, to akwai damuwa matuƙa da gaske cikin wannan. Yana cikin abin da yake damun mu. In dama ta zo, maimakon in duba wa ya fi cancanta, sai in duba wa ya fi cancanta cikin wanda suke da alaƙa da ni, wanda suke bin wata matafiya tawa. Komin cancantan ɗayan kuma, in ba a hankali ba, zan take shi, in danne shi, in hana shi.
Ci gaba. Ina ganin ma wai kamar addini nake ma aiki. Littafi guda zan iya rubutawa akan wannan matsalar. Littafi guda kan yaya a Najeriya nan ake danna mutane saboda an sami bambancin aƙida da su, ana ganin kuma wannan abin da ake yi wai Allah ake wa hidima. Saboda haka ina ganin in za mu yi wannan, mu nisanci maganan assasa shi a masallatai. Ya zama in wanda suke da hali, yanzu da yawa na san mutane wanda suke zuwa su yi ma zauren tattaunawa na unguwa, za su gina zaure. In muna da hali za mu gina, mu gina. In ba mu da hali, mu zaɓi zauren dattijon da kowa ya yarda da shi ko falon wani dattijo.
Kamar da ke Town halls da ake
Eh, town halls da ake a unguwanni.
A concept din ai is already in practice, kamar yadda Malam ya faɗa.
Sosai.
Akwai town halls, especially su kudu suna irin waɗannan abubuwan, wanda unguwar ce za ta haɗu ta tantamna, suna da leadership nasu da sauransu.
Na. Sosai. Sosai, sosai.
To abin da malam ke nufi kenan.
So 100%. Ɗari bisa ɗari.
Alhamdulillah. So saboda kuma sai mu tunanin kuma shi zai ƙara kawo haɗin kai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda malam ya faɗa, ba wai da wanda ke Kirista da wanda ke musulmi, duk wanda ke unguwar a jawo shi jiki saboda matsalar da ta shafi kowa.
In dai ɗan unguwa ne yana ciki. Ƙwarai da gaske.
Wannan tunani ne mai
Allah ya saka da alkhairi. Malam Bashir Tofa marigayi, Allah ya ji kansa da rahma. A ni na ce masa malam duk da Alhaji aka fi sanin sa da shi. Amma ni ina so in buɗe mana janibin malantansa ne. Yana cikin waɗanda a wannan zamanin suka yi ayyuka a rubuce-rubuce mafi muhimmanci cikin harshen Hausa. Mafi muhimmanci, amma saboda al'umma ba makaranciya ba ce, ba a ma san yana yi ba. Ya yi ayyuka masu matuƙan kima. Daga cikin littafansa da ya wallafa, Ya za ku samar da majalisar unguwarku. Littafi ne guda nashi, Ya za ku samar da majalisar unguwanku. To ina ba da shawara yan uwa, dan Allah a nemi wannan littafin na Malam Bashir Tofa a karanta, zai mana amfani wajen wannan tunanin. Kusan duk abin da muke so mu ce ya kunsar a cikin wannan ɗan littafin. Yana da littafai da yawa matuƙan gaske. Allah ya karɓi ransa yana ƙoƙarin yin encyclopedia na Hausa. Ya yi nisa ƙwarai a ciki, ina cikin masu bita. Allah ya karɓi rayuwansa, Allah ya ji kansa da rahma. Saboda haka ina ba da shawara a nemi wannan littafin a karanta, kuma don Allah duk wanda yake da faɗa a ji a unguwa to ya koma unguwansu don Allah ya ƙarfafa ganin an samar da irin wannan majalisa a unguwansu. Idan akwai ta amma structure ta ne da kurakurai, a gyara. Domin dole sai an shigar da masu mabambantan baiwa a ciki. An ɗauko matasa ma an shigo da su, an ɗauko representation kila ma na mata, ya danganta da irin unguwar, an shigo da su. Ya zama mabambantan al'umma suna da wakilci, kuma ana samun abin da ba dole ko ina dole sai da mata ba. Amma dai na kamar yadda nace ya danganta da unguwar. To lallai wannan abin da muke buƙata ne, kuma duk yanda muke ganin muhimmancin sauran abubuwa, ni a ganina mustaqbal ɗin al'ummarmu ta arewa a ƙasan nan da tabbatanta da huwiyyanta da samun ci gabanta, duk wannan hayaniyar da ake yi na mulki mulki mulki, ni ina ganin duk ɓata lokaci. Wallahi ko sau dubu za a ba mutanen wani ɓangare mulki, matuƙan ba su shirya a kan kansu daga mustawansu na unguwanni zuwa ɗaiɗaiku zuwa unguwanni zuwa al'umma, ba su shirya su amfana da wannan damar ba, ba amfanin da zai masu. Haka zai zo ya wuce, suna dai sun yi mulki. Amma idan suna shirye, duk abin da ka gani, duk abin da ka gani, kaga mutum biyu sun samu, ɗaya ya kyautata amfani da shi, ɗaya bai kyautata amfani da shi ba, to wanda ya kyautata amfani da shi ya shirya ma abin ne. Ya shirya ma abin ne. Shi yasa in daman ta samu sai ka ga ya amfana, sai ka riƙa mamakin wai dama iri ɗaya ce kuwa, wai irin daman da wane ya samu ne ya wofintar, ita ce yanzu wane ya samu kuma yake kyautata amfani da ita, yake wannan tasirin haka. To ba komai ba ne, shiryawa ne. Dan haka kuma shirin nan yi sai mun koma unguwanni. Amma yanzu mun bar unguwanninmu a watsi, a watsi. Ba mu san islamiyunmu nawa ba, ba mu san makarantunmu nawa ba, ba mu san me ake karantar da yaranmu a makarantu ba, ba mu san tarbiyya. Yanzu ran nan wani yake faɗa min cikin shugabanni, akwai unguwa a garin Kaduna, ba zan faɗi unguwar ba, a cikin garin Kaduna dukkan su musulmi ne, amma daga unguwan 'yan mata iyaye ke tilasta 'ya'yansu mata tafiya South East karuwanci. Ba a sami wata yarinya wacce ta wuce ta kai shekara 20 wadda ta fi kowa shekaru a cikin su 'yar shekara 19 ce. Daga 15 zuwa 19 iyayen ke tara kuɗi su tura su sana'a za su je yi a can South East.
Sai da cikin gwamnoni da suka gabata, wani gwamna wanda ya gabata ya zo ya tsaya da ƙarfi, ya tilasta su, ya ba su jari, ya hana, ya ce kuma duk wanda ya ƙara ji a cikin wannan abin zai kama ta ya ɗaure ta da iyayenta, da ita da iyayenta. Sannan abin ya yi sauƙi, ba dole ya zama an daina ba. To duka wannan matsalan shaye-shayen nan, sai ka ji an ce ga shago, an san mai sayar da kayan shaye-shayen nan, amma ba wanda zai iya taɓa shi a cikin kowace unguwa. To amma da muna da majalisar unguwa, waɗannan matsalolin fa 'yan ƙanana ne, 'yan ƙanana ne. In muna da majalisa da iyaye za su haɗu su zauna su tattauna, har matsalolin auratayya da matsalolin zamantakewa na gidaje duk za su zo. Kuma shine abin da fa masu haka min ali wa haka min ali haɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana. Duk waɗannan matsalolin, duk kowace matsala sai an zo wata rana an zauna ana tunanin ma wace matsala za a tattauna, saboda an maganin 90 da wani abu bisa ɗarin matsaloli. To gaskiya ni ina ganin al'ummar mu wannan abin yana cikin mafi girman aulawiyat da al'ummar musulmin arewa ya kamata mu sa a gaba a wannan lokacin a mustawan unguwanni, mu nisantar da shi daga masallatai. Mu nisantar da shi daga masallatai saboda gudun ya zama kowace unguwa na da majalisa biyu, gwargwadon ko uku ko huɗu, gwargwadon adadin aƙidu ko addinai da ke wannan unguwar. Allah ya taimake mu. Idan da wanda zai ta'aliki a wannan maudu'in, za mu bar ragowar minti 15 da suka rage kafin sallah don ta'aliki akan wannan maudu'in. To ranka ya daɗe, tun da kai magatakardan Jiwa ne, kai masa mai sarauta ne, za mu fara da kai, kuma kai dama ka fara magana, sai ka ɗaga hannu sai ka fara magana. Bismillah. Ba komai, ba komai. Ka ɗaga murya ko kuma a bashi saboda yana da amfani ya shiga cikin.
Na maula, abubuwa da yawa ka riga ka ba da amsa a kansu. Abu dai guda ɗaya shine abin da ba taɓa ba, shine idan aka ce unguwa tana da bambanci da sauran abubuwa kamar yadda ka faɗa. To unguwa ana samun kowa da kowa, ka riga ka faɗi wancan. To akwai waɗanda kuma ba ma 'yan arewa ba ne, amma muna zaune tare da su a unguwa.
Sun zama 'yan unguwa ai.
Na fahimta, na fahimta. Matsalolinsu da abubuwansu dukka a kan masu unguwannin suke. Masalan, wata rana aka samu mishkila tsakanin wani inyamuri da wani bahaushe, sai abin ya kai su kotu. Sai aka kira ni in zo in shaida. A cikin tambayin da alkali shine, kai mai unguwan Hausawa ne ko mai unguwan kowa da kowa? Sai na ce masa mai unguwan kowa da kowa ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
To za ka samu kamar su aikin shara, zubar da gota, kamar
Za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Ka yi ƙoƙari ka takaita a minti 1.
Ok, to na. Sabili da haka, idan za a kafa lajinar, ya zamanto an samu mutanen da suke da fikira ta yadda duk abin da zai zo gabansu Za su san yadda za su yi tackling ɗin issue ɗin ba tare da su nuna addini ko ƙungiya ko yare ko kabilanci ba.
Wannan gaskiya ne, dama haka ne, Dama haka ne, ai dole zaɓaɓɓun mutane ne.
Na'am.
Yasa muka ce shugabanni, in kana da director a DSS, retired director, kana da kila ma tsohon gwamna, kila kana da tsohon minista, ai ka san cewa sun riga sun wuce waɗannan. Kuma wai dan suna Abuja suna zaune a, ya kamata su san cewa kamar yadda ce ko a America suke ko a ina ne, ya kamata su shiga cikin majalisar unguwansu, su zama members. In dai duk suna da unguwa da suka fito, ya kamata su koma su ba da gudunmawa unguwansu daga inda suke. Eh, na'am, ranka ya daɗe.
Afa kuma ana magana anguwa anguwa, sai ya bani impression kaman birane kawai. Mu yan karkara kuma batun anguwanni ya batun ƙauyuka.
Ai Karkara ma unguwa ce. Kada mu takaita kanmu a terminologies. Ai karkara guda ma unguwa guda ne. In muka ce unguwa, muna nufin ƙaramin community.
Har da ƙauyuka nake so a riƙa faɗa.
Ƙauye ma, eh, to ai da abu ɗaya ne.
To mun gode.
Eh, wato muna avoiding shi wannan na traditional ɗin saboda Bature da wanda suka biyo bayan Bature sun riga sun yi weakening traditional system ɗinmu.
Mun gode. Na'am.
Sun riga sun raunana tsarinmu na gargajiya. Don haka idan ka ce mai unguwa na unguwa shine ƙarƙashin shi za a samar da wannan tsarin, to mai unguwa ma zan iya cewa mafi yawansu, an ce in daina amfani da percentage, mafi yawansu wayewansu bai kai su ma gane me muke maganan nan ba. An riga an sauke su ƙasa ƙwarai a cikin al'umma, an dakusar da su. Jazakumullahu khairan. Shi yasa muke tsoron cewa ai amfani da wannan structure din na traditional institutions yana da rauni ƙwarai, ya riga ya zama a'a, bai da tasiri, an cire ransa, an cire ruhinsa, bai da tasiri a cikin ginin al'umma. Sai dai ta dalilin majalisar unguwannin nan za a iya kila farfado da shi shi ma. Na'am, akramakallah.
Da Maulana, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
A mu mun tashi a kudancin Najeriya, mun ga irin wannan division of labor ɗin a cikin Yarbawa da sauran ƙabilu. Kamar irin wannan ranan, ranar Asabar ko ranar Lahadi, ba wata unguwa da zaka shiga a Lagos face sai kaga suna meeting. Wannan a cikin wannan meeting ɗin suke division of labor. Me division of labor? Shine raba ayyuka ga kowa a cikin wannan society ɗin.
Da kyau. Da kyau.
Shine is the sharing of work to individual in an organization.
Da kyau. Kyau.
So wannan division of labor ɗin shine ya taimaki kudancin Najeriya suka ci gaba. Mu kuma wannan matsalan shine ba mu da wannan. Ba za ka taɓa samun 'yan arewa suna meeting akan ci gaban unguwarsu ba sai idan kasuwarsu za a kulle.
Sai dai matsala ya taso, fire brigade approach.
Sai in matsala ta taso. So don haka
In matsalan ta ƙare kuma an manta.
Yawwa, so don haka wannan yana daga cikin abubuwan da muka gani wanda suka ci ba. Sannan kuma mun zauna a Sudan, na yi shekara kusan 15 a Sudan. Duk unguwa suna da nadi.
Masha Allah.
Suna da nadi.
Shine town hall ɗin da ake magana.
To nadi ɗin nan shine a nan ne ake taruwa gaba ɗaya duk ranar Alhamis. A nan za su ci abincinsu, nan za su yi tattaunawarsu har kusan ƙarfe 10 suna ciki su yi wannan, kowa sai ya tashi tafi. Duk haka suke yi. Sannan babu wata unguwa da za ka je ka samu akwai irin waɗannan matsalolin da muke fama da shi ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki ko taimakekeniya, babu su. Su ma zai wuya ka samu attajiri ka ga mutane a ƙofar gidan shi, babu wannan a Sudan. Duk abin da kake buƙata, ka je organization kaza za su baka. So duk wa'annan su ne abubuwan da gaskiya muke lacking. Sannan kuma mafi girman abin da ya kamata a ƙara a cikin wannan tunanin, Maulana, shine rarrabe-rarraben kan al'umma na addini shi ya haifar da rashin jituwan mu so tari a cikin abubuwa. Wannan kuma shi ma wani unsur ne wanda ya kamata a ce an ƙara samun a wayar da mutane kai akan cewa wannan abubuwan abubuwa ne na tarihi, wasu abubuwa ne na ijtihadi, mu bar su ga abin da yake kamata mu facing yanzu.
Akwai maslahan da ta haɗa mu, maslahan da ta haɗa mutanen Madinan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da musulmai a muhajirun da ansar da Yahudawa da Kirista da mushrikai. Yace dukan su ga su nan, akwai wani abu ya haɗa su, ya tara su, yayi wasiƙatul Madina a cikin su gaba ɗaya. So komin bambance bambancen ku, da kwai wasu abubuwa muhimmai na rayuwanku, na humanity, na rayuwanku, na masir ɗinku, Wanda ya haɗa ku. Allah ya saka da alkhairi, doctor.
Amin, amin, amin.
A ba wani kafin lokaci, ko da yake lokacin ma da ya riga ya ƙure. Akwai wanda ya yi tambaya, ba tambaya ba ne, ya yi tambaya kuma ya roƙe a sanar da jama'a irin hukumomin gwamnati da ke taimakon jama'a. Wannan kam duk yana cikin abin da za a yi ta yi insha Allah. Akwai jami'i babba na wannan hukumar da ke bada rancen ilimi ga ɗalibai. Na gaya masa za mu sami rana zai zo insha Allah ya mana bayani na yadda wannan tsare-tsaren yake da yadda za a amfana da shi da kuma duk dai abin da ke ƙarƙashin shi. Allah ya taimake mu. Na akram kallah, ga can daga baya yana ta ɗaga hannu. Kai ne na ƙarshe saboda lokacin sallah. Sai dai a yi haƙuri.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni shawara nake bayarwa ga al'umma gaba ɗaya, kamar yadda malam yake maganar 'yan kudu, da duk sanda muka tashi buga misali muna buga misali da ci gaban da kudu suka yi. Duk sanda suka tashi za su yi irin wannan abun, suna yin sa ne da gaske. Me suna yin sa da gaske, suna duk da cewar akwai saɓanin addini, to za mu iya cewa kamar
Na'am, suna yin sa ne da gaske.
Suna yi da gaske, duk da cewar majoritin su zaka kamar ba musulmai bane, ko in ce ba musulmai din bane, amma za mu iya kiran abun kamar suna da ikhlasi sosai. Duk sanda suka tashi za su gudanar da wani abu, tun daga na cikin unguwa har izo local, izo state da shauransu. To ina kira da yan uwa da Allah, sanda da aka tashi za a yi irin wannan abun, mu dinga sanya ikhlasi a cikin zuciyoyinmu. Wannan abun sai Allah ya taimake mu, sai ka ga abun ya tafi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
A musamman kamar shi Prof da malam da ke kusa da shi, suna da shekaru, sun ga abubuwan da magabatanmu suka yi a baya.
Wanzu har ya kai a ce ina da shekaru. La ilaha illallah.
Yadda aka samu yadda aka samar da ci gaba da zaman lafiya, musamman a zaurika na cikin unguwanni.
Thank you, sir.
An samar da kullum zaka ga an to da rigingimin aure, rigingimin rashin zaman lafiya da shauransu, amma kafin a je police station ko a je wajen mai unguwa, dattijan unguwa ko wani dattijo malami mai ba da ilimi a zaure tuni ya gama da wannan matsalar. Don haka ina kira da 'yan uwa da Allah mu sanya ikilasi a cikin dukkan ayyukanmu, sannan kuma mu yadda da gaske za mu yi abin. Don Allah ya yarda, 'yan shekaru kaɗan sai an zan mun zama ababen buga misali mu ma da kuɗin kamar yadda ake bugawa. Wassalamu alaikum.
Mukaddima ce, in Allah ya za mu sami lokaci a gaba, ko sati mai zuwa ko bayan shi, kamar yadda Alhaji Ibrahim ya faɗa, mu zauna zaman lokacin da ya fi wannan. Kila ran da za mu zauna.